Ina zaune a falo ina kallon TV. Hajiya Fati ta fito, daga ita sai tawul a jikinta, cinyoyinta duka a waje. Ta fito tana min wani ƙayataccen murmushi mai jan hankali mai tayar da sha'awa. Ni kuma ina zaune daga ni sai gajeren wando na sai 'yar singileta a jikina. Tana zuwa gabana ta riƙe kafaɗana. Bayan da ta riƙe kafaɗana ta kalle ni ido cikin ido ta ce min, "Baka gaji ba kenan nan ka dawo ka zauna?" Na yi dariya ba tare da na ce mata komai ba, ta zauna a kan cinyoyina. Ni kuma na riƙe ƙugunta. Na yi ƙoƙarin kwance mata tawul ɗinta, sai ta saki hannunta, na kwance tawul ɗin. Na ƙara yi mata tsirara, na yi mata zigidir. Na jefar da tawul ɗin ta koma tsirara. Ta jawo ni ta rungume ni. Ta ce, "Na ga alamun kai fa baka gajiya da cin duri ko?" Na yi dariya na ce mata, "Hajiya, namiji lafiyayye kamata matashin saurayi mai tashin balaga. Ai bai kamata a ce duri ya ishe shi ba. Idan kwana zan yi ina cin duri kuma in wuni ina cin sa, ai a shekarun da nake ciki ba shekarun da za a ce na gaji da shi ba ne." Ta yi dariya ta ce, "Yanzu kuma ci na za ka sake yi?" Na gyara murya na ce, "Eh to gaskiya ko ba komai dai ya kamata a ce in miki ci ɗaya mai kyau." Ta haɗe yawu ta ce, "To a nan falo za ka ci ni ko ɗaki za ka taso mu je?" Na ce, "Zan iya miki ci ɗaya a nan in kika huta kuma sai in shiga ɗakin in ƙara cinki." Ta yi dariya ta ce, "To gwada ci na in gani." Na ce, "To shi kenan." Na kwance wandona ta wurin zai na fito da gabjejen burana. Sannan sai ta zauna a kan burana tana goga min ɗuwaiwanta a kan burana, yayin da ni kuma na riƙe nonuwanta. Jikinta ko sai ƙamshin turare yake yi. Muka ci gaba da rungume-rungume da taɓe-taɓe. Ita tana riƙe da burana tana wasa da ita, yayin da ni kuma in sumbaci bakinta, wuyanta, in tsotsi nonuwanta sannan tare da matsa mata su. Na shafa har wurin maranta, na ji ta aske wurin. Wurin ya asku ya yi tas, yayin da ni kuma mara na cike take da gashi. Mun daɗe muna shafe-shafe da ni da ita. Na miƙar da ita tsaye, na tashi na rungume ta tare da cire singiletin da ke jikina muka jefar. Wando na ma dama zai na buɗe na fitar da burana. Yanzu sai na kwance wandon na jefar. Muka koma zigidir ni da ita. Haka na ɗauke ta na kwantar da ita a tsakiyar falon. A kan kafet na falon na kwantar da ita. Sannan na kwanta a gefenta muka juyo ni da ita muka rungume juna. A lokacin ne na kamo ɗan tsakan nan da yake cikin durinta saboda ya ɗan leƙo. Na kamo shi ina labuda mata shi, 'yar tsaka wata tsoka ce mai laushi haka da take leƙowa a saman duri. Na kama ta na wasa da ɗan tsakan nata, ina wasa da shi ina murza mata shi. Ita kuma sai buɗe baki take tana lumshe idanu saboda yadda take jin daɗi. Na kama azzakarin nawa na goga a kan ɗan tsakan, na fara goga mata shi. Ta fara nishi irin nishin nan mai daɗi wanda yake ɗimauta mutum idan ya ji sautin shi. Na ci gaba da goga mata. Ta ce, "Ka shigar da buran mana ciki, ka tsaya kana wahalar da ni," ta faɗa da ƙyar. Na yi dariyar mugunta saboda dama ina so in ga mace ta jigata yayin da nake jagwalgwala mata durinta na kuma watsa mata nononta. Haka na yi, na ci gaba da yi. Ta ce, "Dan Allah ka ci ni mana. Ka bar min wannan kana ja mun rai, dan Allah ka ci." Na ce to. Na ɗibo yawuna na shafa da dai saitin kan burana wanda suka haɗu da wani ruwa mai yauƙi da yake fitowa a kan burana yayin da nake cikin matsananciyar sha'awa. Sannan na kama burana na fara gogawa ina neman ƙofar shiga cikin durin nata. A hankali na gano ƙofar tare da nutsewar kan kaciyana a cikin durin nata. Wani zafi-zafi mai ɗumi-ɗumi na ji ya laƙume min burana a cikin durin nata. Na shigar da ita duka ta wani gantsare tare da ware hannayenta.
A lokacin ne na kwanta a kan ƙirjinta, a kan nonuwanta. Mara na ya haɗu da maranta, ƙirji na ya haɗu da ƙirjinta. Sannan azzakari na ya nutse gaba ɗayansa a cikin durinta, kasancewar ita irin dogayen matan nan mai girman jiki ga kuma faɗin jiki. Yanayin jikinta dai kana gani ka san tana jin daɗi, ga taushi ga ni'imomi. Haka na dinga lunƙuma mata bura tana kuka tana rungume ni. Lokacin da na sa hannuna na tokare a ƙasa, ni kuma sai soka mata bura nake yi. Ita kuma a lokacin ne ta buɗe ido, ta kama hannaye, ta yi amfani da hannayenta duka guda biyu ta kamo kan nonuwana. Na soka mata bura tana shafa ƙirjina tana wasa da kan nonuwana. A haka muka dinga wannan fafatawar ni da ita, ina sarrafa ta tana sarrafa ni. Ita ta fara kawowa, da ta kawo gaba ɗaya jikinta ya saki, ta kwanta, ƙafafunta a ware, hannayenta a ware, idonta a rufe, idonta a rufe, bakinta a buɗe. Ni kuma ban tsagaita ba, ban dakata ba, sai auna mata bura nake yi. Da bura ta ratsa ta bayan ta kawo ta huta, ta riƙe ni ta kama ni ta jawo ni da ƙarfi ta matse ni. Saboda ita kanta cin ya ratsa ta, tana so in dakatar da cin da nake yi ta huta. Haka ta matse ni da ƙarfin gaske, ba shiri dole na tsaya. Bayan da na tsaya ne ta huta. Ta buɗe idonta ta yi ajiyar zuciya. Ta ce amma fa na ciwo. Take cewa ta ciwo. Na yi dariya na ce yanzu ma za ki ƙara ciwa saboda ya kamata a ce kin yi kawowa kamar uku. Ni kuma na yi kawowa ɗaya. Ta ce wai baka kawo ba ne? Na ce mata ban kawo ba, ai na kusa kawowa ne kika dakatar da ni. Hajiya Fati ta ce to wayyo Allah na. Anya in na bari ka ƙara min irin wannan cin da kai mun zan iya moruwa kuwa, gashi gaba ɗaya yanzu jikina ciwo yake yi. Na ce ki yi haƙuri. Na ci gaba da sokawa a hankali. Ta ce to ka ci a hankali don Allah kar kai mun da ƙarfi kana sokawan nan sosai. Na ce to shi kenan. Haka muka kwanta tana rungume da ni. Na soka mata tana nishi, tana nishi tana ajiyar zuciya. Wayyo take faɗa. Wayyo, wayyo dorina, wayyo dorina, wayyo, wayyo tselena. Haka take ta faɗa har sai da na kawo. Da na kawo muka kwanta haka a nan tsakiyar falon ni da ita tsirara. Bacci ya ɗauke ni, ni ma ita ma bacci ya ɗauke ta. Haka muka kwanta muna bacci. Yayin da muke baccin ne dama ban riga na zaro azzakari na daga cikin durin ba. Da kanta azzakarin ta fito daga cikin durin nata. Muka ci gaba da baccin mu saboda azzakarin nawa ya riga ya kwanta. Ban tashi ba sai wurin awa ɗaya, sai wurin awa ɗaya muna bacci sannan muka tashi. Ita ta fara tashi, ta ɗauko tawul ɗinta ta ɗaura sannan ta tashi. Ta ce min ka tashi wurin haɗa maka shayi ka sha sai ka tafi gida ko? Ka ga yamma ta yi. Na ce to shi kenan. Ta haɗa min shayi mai zafi mai kauri da wainar ƙwai da biredi ta kawo min na ɗiba. Ta ce ko za ka yi wanka ne? Na ce mata eh zan yi. Ta nuna min wani banɗaki a nan kusa da falon. Na shiga na watsa ruwa, da na fito ne na samu ta kawo min wata sabuwar jallabiya a cikin leda. Ta ce min ga wannan ƙasa. Na sa gajeren wando na, na sa singileti sannan na karɓi jallabiyan na saka. Ta ce kayanka ka bar su nan zan sa mai wanki ta wanke maka. Na ce a'a ba sai an yi haka ba. Na je na ɗauke su na ce to shi kenan zan tafi. Ta ce to ai baka samu lambar wayarka ba. Na sa mata lambar wayana ta kira ta ji tana ringin ta ce to kai sai ka kira ni anjima da daddare muyi hirar soyayya kafin ka yi bacci ko tun da yanzu dai ka ci ni na ciwo. Na ce to shi kenan. Ta ce akwai magana da nake so muyi amma sai ka kira ni anjima. Ka ji? Na ce mata to shi kenan. Muka rungumi juna sannan ta rako ni har ƙofar gida. Na fito tare da sumbatar bakin juna sannan na juya na fita. A lokacin da na kusa kaiwa gidan da nake zaune ne sai na fahimci Akwai wata a gefe a tsaye tun lokacin da na fito daga gidan Hajiya Fati take tsaye tana kallo na. Sai da na zo ƙofar gidana na buɗe zan shiga, sannan na jiyo na kalle ta. Na ganta kyakkyawa ce, irin matan nan da za ka iya ce musu black beauty. Tana tsaye sanye da ƙananan kaya, sun yi matuƙar yi ma jikinta kyau. Sai kallo na take, ga ta da ƙiba da faffaɗan ƙugu da manyan-manyan tambatsa-tambatsan nono. Na ɗaga mata hannu saboda in tabbatar mata da cewa ina ankare da ita. Dariya ta yi, ita ma ta ɗago min hannu. Sannan na shiga gida. Na kwanta a kan katifa na tare da tunano dukkanin abin da ya wakana tsakanina da Hajiya Fati. Har na kawo kan lokacin da na ga wannan budurwar tana tsaye a ƙofar gida. Tana kallo na har na ɗaga mata hannu, ita ma ta yi murmushi ta ɗago min hannu. Na ce, "Kaga idan ka iya wasan ka da kyau fa, ita ma waccan ba mamaki ƙila ka samu damar da za ka shiga zuciyarta ka ragargaje mata durinta." Ku biyo mu a kashi na.